Yau muna 26 ga watan Shawwal, hijirar Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wa sallama daga Makka zuwa Madina yau shekara 14,400 da 1,000. Wato in kuka ɗauko lissafin daga dama zuwa hagu kenan, madadin yadda yawanci aka saba a ɗauko daga hagu zuwa dama. Kun ga ana koyi da Yahudawa kenan. To sai mu ɗauko daga dama mu ce shekara 14,400 da 1,000, madadin 1,400 da nawa? 12. Dan wannan Yahudu ne suka kawo cewa ku yi ƙoƙari ku canza ƙwaƙwalen al'ummar Muhammad a komai nasu, su daina kwaikwayon musulunci, su ringa kwaikwayon Yahudu. To kuma annabi ya gargaɗe mu dangane da koyi da Yahudawa a hadisai da yawa. Daga ciki yana cewa, kamar yadda kuka sani, man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. A wata ruwaya, laysa minna man tashabbaha bi ghairina. Amma Yahudu la'anannun bayi da suka yi taron su a Switzerland 1897, taron nan da ake kira ainihin taron Basel, ƙarƙashin hamshakin Bayahudan nan da ake kira Mr. Theodor Herzl, suka fito da ƙudurori ƙudurori wajen guda 56 waɗanda ake kira the protocols. In mun karanta su, waɗannan ƙudurori guda 56, malaman tarihi na cewa ba a taɓa yin taro na ɗan adam da zimmar rusa mutane irin wannan taron ba. Daga ciki akwai canza al'ummar manzo sallallahu alaihi wasallam daga koyi daga abin da manzon Allah ya kawo zuwa ga ɗamfaruwa da abin da Yahudawa ke kai. Daga ciki akwai yin komai da hagu, har cin abinci da hagu, komai za a fara a yi da hagu, hatta lissafi a fara da hagu. Amma annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisin wato Aisha yakan fara komai da dama. Don haka shekara 14,400 da kuma 1,000. Kafin na kai ga magana kan abin da nake so na ce, addinin musulunci kullum karuwa yake. Gab da shigowar masallaci, Allah ya daɗe mu da wani ɗan uwa ya shigo cikin addinin musulunci, ya tashi daga Bulus, alhamdulillah, ya koma Muhammad. Wannan ba ƙaramin abu ba ne. Don haka nake so na yi masa bushara cewa dama musulunci addinin kowane ne, ko da an haife shi a gidan Tsumburbura, ko da a gidan Fafaroma John Paul aka haife shi, a musulmi aka haife shi. Don haka manzon Allah ya nuna, kullu mauludin yuladu ala alfitra fa abawahu yuhawidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi aw kama qala an-nabi. Kowane ɗa a musulunci ake haifarsa, iyayensa ne ke mai da shi ba Yahude ko ba Nasare ko ba Majuse. Don haka idan mutum ya dawo zuwa ga musulunci, ba ma cewa ya zama converted, sai dai mu ce ya zama reverted. Dan kace converted, mutumin da dama can ba musulmin ba ne, amma reverted dama dan musuluncin ne ya je yawo, to ya dawo gida. Saboda haka muna taya shi murna, Allah ya sanya albarka ga musuluncinsa, ya kuma sa mu mutu muna musulmi masu riko da littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga nan har zuwa ranar da za a aiko mala'ika ya karɓi ranmu cikin imani, insha Allah ta'ala. Saura da me karin bayani na zuwa ga shi wannan dan uwa namu Muhammad shine ya sani addinin musulunci addini ne na aqida da kuma aiki, wato kuduri da kuma aiwatarwa. Da haka wajibi ne tashi ne mai ilimi. Kuna da babban aiki a gaban ku gaba ɗayan mu wajen taimaka masa wajen fahimtar wannan addinin musulunci, ta hanyar bashi littattafai, ta hanyar nuna masa wanka da tsarki da cin abinci, sa riga, cin asuwaki, kwanciya, shiga ban ɗaki, duk abin da ka sani. Saboda babu wani abu da addinin musulunci ya bari. Ina fata Allah ta'ala ya samu dace. Baya ga nan kuma ina so ku lura da halin da al'ummar manzon Allah ke raye a duniya yau. An tabbatar a duk duniya ba al'ummar da ke da wato yawan Kirista. Majalisar da ake kira ta Ɗinkin Duniya, in kun ga dama ku kira ta Ɗinkin Duniya, amma nakan ce Majalisar Barke Duniya, a lissafin da ta yi wajejen 80s, an tabbatar da cewa akwai Kirista miliyan 900 a duniya. Akwai musulmi miliyan 600 a duniya. Kun ga ratan miliyan nawa kenan? Miliyan 300. Akwai Yahuda wajen miliyan 5. To amma duk da wannan yawa na Kirista, an tabbatar da cewa kafin a samu mutum ɗaya ya bar musulunci ya zama Kirista, sai an samu 10 sun bar Kirista sun shiga addinin musulunci. Saboda alkawarin da Allah ya yi, Yuriduna liyutfi'u nurallahi bi afwahihim wallahu mutimmu nurihi walau kariha alkafirun. Suna buƙata wai su kawar da hasken Allah, Allah kuma mai ciki haskensa ne ko da kafirai sun ki. Amma duk da wannan yawa na musulmi, yau musulmi su ake wulakantawa a duniya. Jinin musulmi ya fi wato komai arha, ana zidda jinayen musulmi yadda ka san kwararar da ruwa. Yau musulmi su ake yankawa, su ake kuntatawa, su ake ɗaurewa, addinin su ne ake kira da sunaye miyago: fundamentalism, extremism, barbarism, backwardness, retrogressiveness, kalmomi na cin mutunci wannan addini ake liƙa mai. Tamma menene dalili? Ka tambayi kanka, in tambayi kaina, kowa ya tambayi kansa. Ina alkawarin da Allah ya yi na cewa walan yaj'al Allahu lil kafirina 'ala al mu'minina sabila? Walan harfun nafi al-awkad wa huwa aqwa wa awkad min la wa lam. Inji yan nahau, harafi ne wanda yake na korewa, ya fi lam da la ƙarfi. Yaya aka waye gari ake yanka musulmi a Bosnia misali? Yaya ake fafake cikin mata a Kashmir, musulmi masu ciki? Yaya ake gunduwa gunduwa da naman musulmi a Sarajevo? Me yasa Yahudawa ke kashe musulmi kullun ainihin wato a Filistin? Kwana-kwanan a Hebron aka bindige 41 suna sallah a masallaci. Menene dalili? Yaya Rasha ta kashe wajen 100,000.1 million a Afghanistan lokacin da ta faɗa ma Afghanistan 1979? Menene dalili? Ina alkawarin Allah na taimako? Allah ya saba alkawarin shi? Allah na saba alkawari? Kai aka yi? Tambayi kanka, in tambayi kaina. Mushkilar daga gare mu ne, mushkilar daga al'ummar musulmi ne. In ba haka ba, yaya aka kama ɗan musulmi aka gasa shi kamar balango a Bosnia, aka ba uwarsa da ubansa suka ci naman shi, sannan kuma aka bindige su? Dan me haka zai faru? Gashi kuma Allah ya ce walan yaj'al Allahu lil kafirina 'ala al mu'minina sabila. Allah ba zai taɓa ba arna dama kan musulmi ba. Yaya haka ke kasancewa? To dalilin wannan ba wani abu ba ne illa al'ummar musulmi ba sa ɗabbaka addinin musulunci. Da wannan musuluncin ne Allah ya ɗaukaka Larabawa, suna ƙauyawa suka zamanto maɗaukaka, suna matalauta suka koma mawadata, suna kaskantattu suka zama masu sarautar duniya, suna jahilai suka zama dukkan malamai, tilas aka bi su ake koyi da su. Ba su da yawa amma sun buwayi duniya. Amma yau ga mu nan da yawa fululu, sai dai mun zama wato ainihin abun nan da ake kira kaji biyu kun kasa miya mai zaki guda ɗaya. Saboda haka mushkila ce babba, ba makawa a koma zuwa ga Allah. Shi yasa nake so ku zo mu tafi zuwa ga aya ta 151 da 152 da 153 na cikin Suratul An'am, kamar yadda ɗan uwa ya muqaddima, waɗanda su ne za su zame mana wato mabuɗin maganan mu, da fata mu samu haske ciki insha Allah, mu haskaka hanyar mu domin mu yi ƙoƙarin sake komawa zuwa ga asalin mu. Ku sani Allah ya riga ya ce inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah baya canza mutane halin da suke ciki sai idan su sun fara canji daga karan kansu tukun. Musulmi ba za su ci gaba da kasancewa a wulakance, arna maciya aladu suna yanka su a irin su Zangon Kataf da irin su Tafawa Balewa, babu abin da aka yi. Wannan kaskancin Allah ba zai ɗauke shi ba sai idan musulmi sun fara canji daga karan kansu. Tabbaka musulunci a komai nasu, a sassaka, a jima, a rini, a tuƙi, a cin abinci, a kwanciya, a shiga ban ɗaki, a komai nasu. لأن الإسلام دين وحياة. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لمن؟ لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. Haka Allah yake. Ka gaya musu da sallata da yanke-yanken da nake yi da rayuwata da mutuwata duk gaba ɗaya na Allah ne. Kenan ibada aba ce wadda take gaba ɗaya ta gama komai. Don haka ga wasiyoyi guda 10 ko kuma 11 waɗanda ya kamata su haskaka mana hanyar mu. Waɗannan wasiyoyi guda 10, za a samu wasiya guda 5 a aya ta 151. Akwai wasiya kuma guda 4 a aya ta 152. Nawa kenan? 9. Sannan akwai wasiya ɗaya jal ko kuma 2 a aya ta 153. Nawa kenan muka ɗauka ɗaya ne? Wasiya 10. Su ake kira alwasaya al-ashra.
Sune Abdullahi dan Mas'ud ya ce, man arada an yaqra wasiyata Muhammadin fa alayhi bi qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum. Kowa ya je ɗau Qur'aninsa, ya karanta su, ya haddace su, ya fahimce su, ya kuma ilmantar da iyalansa wa'annan wasiyoyin. Wanda ya fahimce su da sauran wasiyoyi, ba shi ba tsoron wani makhluki, baya rataye kwaɗayinsa kan wani mutum, baya tsoron wani wato abin halitta, baya tunanin akwai kishin wani abu ba musulunci ba, baya tsoron mai mugunta dan ya san makomarsa ga Allah take. Ku zo mu je zuwa ga wasiyoyi guda biyar a aya ta 151. Allah na cewa, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم وإياهم ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون. Haka Allah ya faɗa. In kuka ɗauko sura ta shida ta Ƙur'ani, Fatiha, Baqara, Alu Imran, An-Nisa, Al-Ma'ida, sai mai Al-An'am. Sura ta nawa kenan? Ta shida. To aya ta 151 ta wannan sura akwai wasiya guda na biyar. Ga su ne muka karanta. Kul, ka gaya musu ya Rasulullah, ta'alu, ku taho. Kai da kaji an ce ta'al ko baka jin larabci, me ake nufi? Ana nufin ka zo ne. In aka sawa jama'a al-mukhatabin ya zama ku ake nufi, ta'alau, ku taho. Ku zo na karanta muku abubuwan da Ubangijinku ya haramta muku. Muka ce ga munan mun zo ya Rab. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam an umarce shi da ya karanta mana wa'annan wasiyoyi. Wasiya ta farko, Allah tushriku bihi shay'a. Kada ku taɓa yadda ku haɗa Allah da wani. Wannan shine babbar wasiyar da tuntuni annabawa suke ta gwagwarmaya wajen tabbatar da shi. Lallai kada a haɗa Allah subhanahu wa ta'ala da kowa. Allah tushriku bihi shay'a. Saboda shirka masifar ta tana da girma. Allah na gaya mana wanda ya haɗa shi da shi kamar mutum ne yana can ƙololo sama a turo shi daga sama ya faɗo kan. Wa man yushrik billahi fa ka'annama kharra min as-sama'i fatakhtafu at-tayru aw tahwi bihi ar-rihu fi makanin sahiq. Wanda ya haɗa Allah da wani to kamar ya gunguro, ya mulmulo, ya falgato daga sararin samaniya ne. Tsuntsuwa ta cafke shi ko ya faɗo akan fafan falaki. Ya zai sai wargaje, ya tarwatse, ya hargitse, ya kacaccale, ya baccale. A nuna maka masifar shirka babba ce ya bawa Allah. Kuma kishiyar shirka shine tauhidi. Tauhidin nan Annabi Nuhu ya shekara 950 yana kira kai. Kalmar tauhidi kuma ita ce la ilaha illallah. Wani malami na cewa in kana neman kalmar da ke ɗauke da juyi, revolution, to in ka samu la ilaha illallah ka gama. Babu kalma ta juyin juyi hali irin la ilaha illallah. Tana da rukuni guda biyu, tana da sharuɗa guda bakwai. Rukunin la ilaha illallah guda biyu da malamai ke cewa ko da kana faɗa baka san su ba kayi aikin boshoro. Da farko wajibi ne ka kore, na biyu wajibi ne ka tabbatar. Tilas ka ce la ilaha, ba wanda ya isa a bauta masa. Ba za ka yi shiru ba, sai kuma ka ce me? Illallah, sai Allah. Kenan inda za ka ringa cewa la ilaha, la ilaha, la ilaha, sai ka kafirce, a'udhu billah. Wajibi ne ka kore, ka ce ba wanda za a bauta masa, kuma kar ka yi shiru, sai kai maza ka tabbatar, ka ce me? Illallah, sai Allah. Wannan shine rukunin la ilaha illallah guda biyu da suka zama wato criteria, wajibi ne a san su wajen tabbatar da rukunin kalmar shahada guda biyu. Sai kuma sharuɗan la ilaha illallah guda bakwai: العلم واليقين والقبول والانقياد والإخلاص والمحبة والصدق. Wajibi ne ka san ƙwarai la ilaha illallah. Kishiyar wannan shine jahilci. Wajibi ne ka samu al-yaqin, abin ya zauna a zuciyarka daram da kam. Idan da yaqini misali ba za ka shiga ɗaki a Ramadan ka kulle ƙofa dan ba a ganin ka ci abinci ba, li'annaka ta'lamu anna Allah yaraka, saboda ka san Allah yana ganin ka. Kun ga wannan sharadi na biyu na la ilaha illallah kenan. Sannan wajibi ne a samu alqabul, duk abin da la ilaha illallah ta kira zuwa gare shi ka ba da rayuwarka. La ilaha illallah ta hana ƙarya, kar kai ƙarya. La ilaha illallah ta hana luwatsi, kar kai. Ta hana zina, kar kai. Ta hana munafinci, kar kai. Ta hana gulma, kar kai. Ta hana kitififi, kar kai. Ta hana kutubalbal, kar kai. Ta hana wato haɗa tsakanin mutane, Karka yi, ta hana zama ka ki zuwa neman sani. Karka yi, ta hana cin rashawa da riba da ƙarya da duk abin da zai bata tsakaninka da Allah subhanahu wataala, to ka nisanta. Shine ma'anar alqabulu. Sharadi na huɗu, al-inqiyadu. Ka jawo, ba wai ka karɓa kaɗai ba, ka aiwatar da duk abin da la ilaha illallah ta ce. Ba mamaki balaraban nan da ya zo ya tambayi manzon Allah ya ce, wace kalma kake kiran Larabawa zuwa gare su? Sai ce, ina kiran su ne zuwa ga la ilaha illallah. Sai wannan balarabe ya ce, a inna hadha la amrun lan tatrukahu laka Quraish. Yau tun da yake haka ne, Larabawa ba za su taba ƙyale ka ba, dan sun san la ilaha illallah tana sa mutum ya zama ya fandare, sai dai ba fandarewa ta sabo ba, ya fandare ma kowace ƙarya, ba abin da zai yi riko da shi sai abin da Allah ya ce a kada a raya. Sharadi na biyar na la ilaha illallah shine al-ikhlas, sarkin zuci. Kai abu dan Allah, ba dan ayaba maka ba. Kakan gane wanda ke yin abu ba dan Allah ba ta hanya biyu: da zarar an yi ba masa sai ƙara, da an soke shi sai ya sanyi, to ba dan Allah ba yake. Sharadin la ilaha illallah na shida, al-mahabba. Wajibi ne ka so Allah a kokor zuciyarka, domin in ka so shi ba za ka saba masa ba. Innal muhibba liman yuhibbu muti'un, kama qala sha'ir. Shi kullum masoyi yana yi wa masoyinsa biyayya ne. Sharadin la ilaha illallah na bakwai, wato as-sidq. Ka jima kana riko har mutuwa, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. To wannan kalma la ilaha illallah ita ce kishiyar shirkan nan wadda ita ce wasiya ta farko. Kuma kalmar la ilaha illallah sun fi ƙarfin alissafa su a Qur'ani. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, kun ga akan kalmar shahada. Alif lam mim, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, nazzala alayka al-kitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi wa anzala at-taurat min qablu hudan lin-nas wa anzala al-furqan. Kun ga akan kalmar shahada, akan kalmar shahada. Shahida Allahu annahu la ilaha illa hu wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist, la ilaha illa huwa al-aziz al-hakim. Kun ga dai akan kalmar shahada ne duk wannan ake mana magana. Fa'alam annahu la ilaha illa Allah واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات والله يعلم متقلبكم ومثواكم هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم. Duk dai akan kalmar la ilaha illallah. Shi yasa ya tabbata cikin hadisi sahihi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya ce ranar kiyama za a tada wani mutumin da yayi zunubi a rayuwarsa yana ganin bai taɓa aikin kirki ba. Idan ya fito daga kabarinsa, Ubangiji zai nuna masa ayyukansa da yi marasa kyau. Idan ya kalli gaban shi, babu abin da zai gani illa saƙon shi, gashi na shimfiɗe. Hakan ya kalli bayan shi, haka in ya kalli dama, in ya kalli hagu, babu abin da zai gani illa miyagun rekod na aikin shi. Sai ya rikice. Allah ya tambaye shi, ko kana da uzuri? Sai ce, Ubangiji, bani da wani uzuri. Allah zai ce da shi, la, kana da aikin kirki da kai kanka kamanta, amma yau rana ce da babu zaluntar kowa yau. Annabi ya ce sai a fito masa da takarda fara kal wadda aka rubuta la ilaha illallah ciki, sai a sanya ta a mizani, a auna ta da ayyukan da ya yi na miyagu na sabo, sai la ilaha illallah ta rinjayi sabansa gaba ɗaya, Allah sai gafarta masa, ya ce ka zuwa gidan aljanna. Innaha kalimatun azimatun rabbaniyatun samawiyatun, wadda ita ce kishiyar shirkar da muke magana akai. To wasiya ta farko, ƴan uwa musulmi, a cikin sura ta 6, wannan aya ta 151, Allah ya ce me? Allah tushriku bihi shay'a, kada ku haɗa Allah da wani. To shirka ta kasu gida biyu, kamar yadda malamai suka sha gaya mana. Akwai babbar shirka, akwai ƙaramar shirka. To ita shirka babba ta kasu gida uku, ita kuma ƙaramar shirka ba ma iya cewa ta kasu gida kaza, illa mu ce akwai hanyoyinta guda biyu wanda za mu yi bayanin su insha Allah ta'ala. Shirka ta farko ita ce shirkar aqida. Wato ina nufin wato kashi na farko na babban shirka kenan. Babbar shirka ta kasu gida uku. Kashi na farko shirkar aqida, kashi na biyu shirkar ibada, kashi na uku shirka ta shari'a. Sai malamai suka ce yawanci mutane Allah ya taimake su ba sa yin shirkar aqida, ba sa yin shirkar ibada, amma da kyar ne mutane suka tsira daga shirkar shari'a. In muka yi bayanin kuma za ku ji yawanci an faɗa ciki, sai dai la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Shirkar aqida ta farko ita ce mutum ya kudurta wani abin da ya saba wa abin da Allah ta'ala yake so. Misali, aqidar Kirista wadda ke cewa Allah na da ɗa. Wane ne wannan ɗaɗin a da'awarsu?
Annabi Isa ɗan Maryam, Jesus Christ. Cewa Allah na da ɗa, wannan kalma ta kusa ta sa sama ta rushe, haka Allah ya ce. Ƙasa ta yage, duwatsu su ruguzo su faɗo, haka fa Allah ya ce. تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال حدا. لماذا يا رب؟ أن دعوا للرحمن ولدا وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا لقد أحصاهم وعدهم عدا وكلهم آتيه يوم القيامة فردا. Amma sai Kirista suka ce Allah na da ɗa. To wannan kalma Allah na da ɗa, in ji Allah ya ce munin wannan kalma ya isa ya sa sama ta kece. Subhanallah. Sama da girman nan nata, da ƙarfin nan nata, da taurin nan nata. Ana dinga harba atomic bomb, sama bata rushe ba. Nitrogen bomb, sama bata rushe ba. Ga jirgin sama mai ruguji, sama bata rushe ba. Ga rocket, ga Challenger na America da sauransu, duk sama bata rushe ba, amma kalma ta isa ta rusa sama. La hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. 1945 America ta jefa bomb a Hiroshima da Nagasaki lokacin Second World War. Haka ne? Yakin duniya na biyu. An ce cikin minti 20 kawai wajen 200,000 mutane sun mutu, 0.2 million. Hiroshima da Nagasaki. Amma duk da masifar wannan bam ɗin, sama bata rushe ba. Kuma yanzu masu bincike sun ce bam ɗin da aka kirkira yau tsakanin Rasha da America da ƙasashen da ake kira super power so called, waɗannan ƙasashen bama-baman da suke da shi sun ninka bam ɗin da aka jefa ma Hiroshima da Nagasaki sau 10 wajen barna da masifa da bala'i da tajarifi da mayata. Amma duk da haka wannan kalma ba ta rusa sama ba, ko kuma wannan bam ɗin bai rusa sama ba, amma cewa da aka yi Allah na da ɗa ta isa ta rusa sama. Daga nan za ka gane daudar aƙidar Allah na da ɗa. To daga nan za ka gane haɗarin da muke ciki, inda muna raye a cikin tsarin da ke cewa ba bambanci tsakaninka da kowane irin arni a ƙasar nan. Ba bambanci tsakaninka da mutumin da ke faɗin kalmar da sama ta isa ta rushe, ba bambanci. Ba bambanci. To amma haka muke raye ai. Ma'aikaci tun daga wanda ke ɗaukan albashi mataki na farko har zuwa mataki na 1000 in ma akwai shi. In yi rantsuwa zai yi rantsuwa ne akan ba bambanci tsakanin shi da kowane addini a ƙasar nan. Shi kuma Allah ya ce da bambanci. A fara ja'alul muslimina kal mujrimin. Amma mun ce ba bambanci tsakanin mu. Wannan ba hatsari ba ne? To za mu yi bayani mai faɗi a kansa insha Allah in muka zo kan shirka ta uku, wato shirkar shari'a. Shi za na ce yawanci za ga an faɗa ciki. Sai wannan Allah ya tsare. Amma muna kan shirka ta farko, shirkar aqida. Na ba ku misalin wato aqida wadda Allah bai yadda da ita ba, da aka kudurta cewa Annabi Isa dan Allah ne. Wannan muguwar aqida ce. Cewa aka yi Annabi Adamu ya ci bishiya, ya yi sabo. To da haka Ubangiji yana son ya tsamar da hanyar da zai ceci mutane, saboda haka Allah ya rasa yadda zai. Sai ba da ɗan shi guda ɗaya wanda yake jin so. Wane ne wannan ɗana shi? Annabi Isa. Haka Bible ya ce, John 3:16, for God so loved the world that he gave his only begotten son, begotten, begotten. Haka ne? Wai gama Allah ya kamnaci duniya, ya ba da ɗan shi ƙwaya ɗaya tal. Duk wanda ya imani da shi, to ba zai halaka ba. Wannan aqida ce wadda take muguwa mara kyau. Wake buƙatar ta? Da ni da kai da ku da su, saboda a gaje mu, a gaje ilimin mu, a gaje sarauta, a gaji dukiya, bayan mun mutu mun ruɓe a bayan ƙasa. To Allah ana gadon shi ne? Allah me ya ce? Inna nahnu narithul arda wa man 'alaiha wa ilaina yurja'un. Mu ne za mu gaje ƙasa da abin da ke kanta, kuma zuwa gare mu ake komawa. Allah akwai mai gadon shi ne? La wallah. To wannan ƙaramin misali kenan na wancan aqida. Wani misali kuma na aqida wadda ta sabawa aqidar musulunci, wadda dai take cikin babin shirka ta aqida, akwai da a wasu da ke cewa Allah ne ya sauko a suran ɗan adam. Allah ne ya sauko ƙasa a suran ɗan adam. Daga cikin ɗaya aqidar akwai abin da Yahudu ke cewa Annabi Uzair ɗan Allah ne. Sai saboda ya kawo attaura da ka, ya haddace attaura da ka. Sai muka ce in haddace attaura da ka shi yasa mutum ya zama ɗan Allah, shi ɗan Allah suna da yawa a Najeriya, dan ma da ta Qur'ani suna da yawa. Ko ba haka ba? Baya ga nan akwai aqidodi masu tarin yawa waɗanda suka saba wa addini. To a cikin musulunci kuma idan ka kudurta akwai wani abin da zai iya baka amfani ko cutarwa ko lafiya ko wadata ko kwanciyar hankali ko tashin hankali ba Allah ba, to wannan wato ana kiransa shirka ta aqida. Daga ciki akwai wasu aƙidodin da ba su kai shirka ba, amma al'adu ne miyagu waɗanda ba su da kyau. Daga ciki akwai al'adar ƙasar Hausa da ke cewa mace ba ta kiran sunan mijinta, ba ta kiran sunan ɗanta na fari sai dai shi.
Ka ce da shi ya zo, ko kuma a dinga ce da shi kai, ko kuma ke idan ya fara ce. Daga ciki akwai aƙidar da ke cewa ba a yin wato wanki ranar Laraba ta ƙarshen wata don za a talauce. Daga ciki akwai aƙidar da ke cewa mutum baya ɗinka riga a jikinsa don zai talauce. Daga ciki akwai aƙidar da ke cewa in mutum ya je kasuwa in ya haɗa ido da ɗan shege ba zai ciniki ba. Daga ciki akwai al'amura masu tarin yawa. Waɗannan duk gaba ɗaya suna cikin kashi na farko na ainihin shirka ta aƙida. To da yawa Allah ya yi wa mutane arziki ba su fama da wannan musiba. Allah kuma ya cece mu gaba ɗaya. Sai kashi na biyu, shirkar ibada. Shi ne mutum ya kudurta bautata ma wani ba Allah ba. Ibada kuma a musulunci, malaman sun ce duk wani abun da za ka yi Allah ya yarda da kai sunan shi ibada. Tun daga sallah, zakka, haji, azumi, sada zumunta, cin abinci da hannun dama, karatun Qur'ani, qiyamul layl, cin aswaki, aje gemu, sada zumunta kamar yadda na ce, gaida mara lafiya, kawar da kazanta daga kan titi, ƙoƙari ka ga cewa ka rayu yadda Allah ta'ala ya ce maka, da sauransu, duk waɗannan ana kiransu ibada. To ya zamanto mutum ya karkatar da wannan ibada ga wani mutum ba Allah ba, to wannan ita ce shirka ta ibada. Ko mutum ya sarayar da gabarsa ga wani mutum daban, in zai faɗi ya kira wani mutum, ko ka iske ya ɗauko imaninsa ya rataya wa misali laya ko dagumi ko wani malam gobe da nesa ko malam mai kulumboti, duk wannan sun haɗa shirka na aƙida da kuma shirka ta ibada. Zan ba ku misali ɗaya idan abun kuma baya kaɗan ne dangane da shirka ta aƙida, zuwa gun boka. Zuwa gun boka a musulunci yana da hukunci uku. Akwai mutumin da in ya je gun boka ya kafirce nan take. Da akwai wanda in ya je gun boka bai kafirce ba amma ya rasa sallar kwana 40, sallar ta bi ruwa. Da kuma wanda idan ya je babu komai, amma shi ma akwai abin tsoro a kai. Ya tabbata cikin hadisi annabinmu ya ce sallallahu alaihi wa sallam, duk wanda ya je gun boka ya imani da shi, to wannan mutumin ya kafirce da abin da aka saukar wa annabi Muhammad. Man ata kahinan aw arrafan fa saddaqahu fima qala faqad kafara bima unzila ala Muhammadin aw kama qala annabi. Wannan kashi na farko kenan. Kashi na biyu, mutum ya je gun boka bai yi imani da shi ba, wato bai yi imani da abin da yake faɗa ba, amma dai ya je ya tambaye shi saboda biyan bukatarsa. To wanda ya wannan ya rasa sallarsa kwana 40. Haka Muslim ya rawaito wannan hadisin. Kashi na uku, mutum ya je gun boka ba tare da ya yi imani da shi bai je dan ya jarraba shi ya nuna ƙarya yake yi. Malamai sun ce ya halatta a yi wannan, amma shi ma saboda sadda zari'a, idan wannan ba zai buɗe ma wawaye hanya ta zuwa gun boka ba, ya halatta idan ana jin tsoro ya kamata a bar shi. Wannan ya ƙunshi shirka ta shari'a, a shirka ta wato aqida da kuma shirka ta ibada. Kashi na uku na shirka ita ce shirkar shari'a. Shirkar shari'an nan mutum ya ɗauko wani tsari daban ya ga kamar yayi kama da tsarin da Allah ta'ala ya sauko. Daga ciki akwai irin su kishin ƙasa. Daga ciki akwai wato rigima, mu dimokuraɗiyya muke so. Daga ciki akwai takama da jiha, takama da ƙaramar hukuma, takama da ƙabila. Da fata an gane ku? In kuka lura yawanci mutane an faɗa cikin wannan hatsarin. Na ba ku misali irin rantsuwan da ake ɗaukawa inda mutum zai yi rantsuwa akan ba zai nuna bambanci na addini tsakaninsa da kowa ba. To ya kamata mu yi magana akan wannan. Mutumin da ke ganin ba bambancin addini tsakaninsa da Kirista da Bayahude da mai bautar wuta da mai bautar dutse da mai bautar taurari da sauransu, anya da gaske ba yaudarar kansa yake ba? Saboda idan ka duba mutumin da ke cewa ba bambanci tsakaninsa da Kirista, idan ya fita daga masallaci ba fa zai daidai coci ba. Kaga da farko akwai yaudarar kai. Idan yana da ɗanshi mai suna Yusuf ko Abdullahi ko Muhammad ko Abdulkarim ko Amatul Mannan ko Amatul Rahim, ba zai yadda ya sa ma ƴaƴan shi suna na Kirista ba, Joseph ko Michael ko Maxwell, ba zai sa ba. Ashe ya nuna maka da'awa ce wadda mutane ke yi saboda yaudarar kansu. Na biyu, na bamu misali, Allah ta'ala ya ce suna faɗin kalmar da sama ta kusa ta rushe, ƙasa ta kece, duwatsu gaba ɗaya su rusu. To wannan wajibi ne mutum ya kudurta a zuciyarsa babu wanda zai bashi doka ko wata shari'a illa Allah rabbul alamin. Wannan ita ce ainihin shirka ta shari'a. Mutum ya ɗauko wani tsare-tsare ya haɗa shi da abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar. Ko da zarura ta sa musulmi suna aiki a marran yau, to wajibi ne a zuciyarsu su kudurta rashin imaninsu da tsarin da ke hukunta mu a marran yau, Da kuma ci gaba da jihadi domin su tabbatar da daula ta musulunci ta kafu. Sai dai kafa daular musulunci, kar amanta, ba wai sai an samu wata jiha tukun ba. Tun daga gidanka ya kamata ka kafa daular musulunci. Cin abincinka da hannun dama, gwamnatin musulunci ne ke aiki a wurin. Shiga ban ɗaki da kafar hagu, gwamnatin musulunci ne ke aiki a wurin. ‘Ya'yanka mata idan suka balaga baka bar su suna fita da ainihin farata kamar Rosemary da Comfort matan arna ba, gwamnatin musulunci ne ke aiki wurin. Tashi ka je ka nemi ilimi, gwamnatin musulunci ne ke aiki a wurin. Fitowanka daga ban ɗaki da kafarka ta hagu, gwamnatin musulunci ne ke aiki a wurin. Tsara idanunanka daga kallon fina-finai na batsa, pornographic materials da ake kawowa daga waje, gwamnatin musulunci ne ke aiki a wurin, dan amana ce Allah ya baka idanunka. Aina. Duk da zakka, sallah kan lokaci, yi ma 'ya'yanka tarbiyya, adalci tsakaninka da matanka, adalci tsakaninka da yaran gidanka, da cooks ɗinka, da masu ba shukar ruwa, da koma waye wanda ke da alaka tsakaninka da shi, gwamnatin musulunci ne ke aiki wurin. Ka fito kana tafiya tafiya irin na tawazu, ba fankama da takama da koboro-boro ba, gwamnatin musulunci ne ke aiki wurin. Taimakawa miskinai da gajiyayyu, gwamnatin musulunci ne ke aiki wurin. Kana'a, ma'anar kana'a ka gode wa Allah kan kaɗan da ya baka, gwamnatin musulunci ne ke aiki wurin. Tawazu da gaskiya da tsara gaba da farji, duk gwamnatin musulunci ne ke aiki wurin. Saboda Allah ba zai jira ka sai ka kafa wani gwamnati mai ƙasa da shugaba da waye kafin ka mutu bala. Domin Allah ya gaya mana cewa ya halitto mu ne don mu bauta masa. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun, inna Allah huwa ar-razzaqu dhul quwwati matin. Ban halitta aljanna mutum ba sai don su bauta min. Dan haka hanyar da za ka yi faɗa da waccan shirka ta shari'a kenan. Yana daga cikin hatsari ka ji musulmi na cewa misali ni wannan harka ta ce ta aikin ofis, bai shafi musulunci ba. Wannan shirka shari'a ne. In ka shiga ofis ɗinsa in kai sallama sai ce menene na kullum sai kai sallama, ka shigo kawai. Wannan shirka shari'a ne. Daga ciki akwai cewa mu demokradiyya shine zai tabbatar mana da kwanciyar hankalinmu, ba Qur'ani ba. Allah kuma ya ce Allah bi zikrillahi tatma'innul qulub. Wannan shirka shari'a ce. Daga ciki akwai wasa da shedan yayi da hankulan mata suna neman yanci, women liberation, a yantar da su daga me? Wallahu a'lam. Shirka shari'a ne wannan. Daga ciki akwai ka iske musulmi ya je kotu, wani katoton alkali in ta ɗauro arne ne bai iya tsarki ba, sai an masa sujuda kawai sai ma kun cire rawanin ku saboda wulakanci. Abin da muka samu kanmu kenan akai. Duk wannan nau'o'i ne na bala'i. Daga ciki akwai ɗauko aƙida na kafirai irin su Marxism na Karl Marx da Frederick Engels da Lenin da Stalin da sauransu. Mu ɗauko tsari na gurguzu, muna gani in muka ɗauko gurguzu ina gani zai fi dacewa da zamanin yau. Afwan, wannan shirka ce ta shari'a. Daga ciki akwai ɗauko tsari na jari hujja, capitalism, da sauransu, ga sunan ire-ire. Saboda Allah shi ya saukan mana da abin da shi ne kaɗai zai iya ceton mu fi duniya wal akhirah. To kun ji wasiya ta farko da takaitaccen jawabi akai, Allah tushriku bihi shay'a, lallai kada ku haɗa Allah da kowa. Kuma wannan na muku bayani ne akan kashi na farko na shirka babba da rabe-rabenta guda uku. Kashi na biyu na shirka shi ake kira ashirkul asghar, karamar shirka. Mecece shirka karama ibadallah? Arriya. Mecece riya? Kai wani abu dan ayaba ma. In ka tashi sallah in ka ga mutane sai kai ta mai kyau. In ya duba dama da hagu ba kowa sai ya Bujumbura, sunan wani capital na wata ƙasa, ya yi zubar ka ciro, ya yi adungure, ya yi ƙoton kuciya, wato kif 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 kenan. Allahu akbar, Allahu akbar, sami Allah almamidu, Allahumma rabbana akbar, assalamu alaikum, sai kuma fita daga masallaci. Wannan sallah ita ce Allah zai karɓa mutum? La wallah, la wallah. Ya tabbata in mutum ya zo yayi sallah yanda yake so, tulaffu kama tulaffu thawbul khaliq wa tudrabu biha wajhu, sai a ninke sallar kamar yadda ake ninke tsumma da ka gaji, a daki fuskarsa da ita, a ce ka Allah wadanka Allah baya so. Wannan ita ce wato riya, mutum ya yi wani abu don mutane su gan shi, ko ya dan aji shi. Ya kwana gani yana qiyamul layl, washe gari sai zai ga mutane, ai jiya lokacin da yan sanda ke patrol wallahi ina raka 100 jiya lokacin. To kake gayawa? Ka bari Allah da kake yi domin shi ya saka ma. Ko ka iske yana azumin nafila, in ya zo cikin mutane sai fara yankwashe, wash azumin nan na duka, dan me ka bari ya dake ka?
Dan Allah kake yi, ka bari, ba sai ka faɗa ba. Hanya biyu kuma ake gane mai riya, na yi bayani ɗazu. In aka yaba mai sai ƙara zumbur, da an soke shi sai lafa. Misali, shi ke share mana masallaci, muka ce kai Malam Zaidu, Allah ya saka, ai je mun ga masallaci ta sai ce wallahi ai tsintsiyar nan sabuwa ce, gobe ma bari ku gani. Ya je ya kinkimo ya share inda ba sa shi ba. Jibi sai muka ce yaya kuma baka yi sharar da kyau ba, kai haka ake abun masu ka za a yi ba za a gode ba, to wallahi na fasa daga yau. Kai da kake yi domin Allah, ina ruwanka da yabo ko suka? Man kana yarju liqa rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Duk wanda ke so ya gamu da Allah lami lafiya, yayi aiki dan Allah. Saboda haka ƴan uwa, karamar shirka ita ce ƙofar da mumini ke cutuwa. Yi ƙoƙari duk iyawarka, duk aiki da kai na kirki, yi ƙoƙari ka tsare wannan abu. Kar ka yadda yabo ya ɗaɗa ka da ƙasa, kar ka yadda suka ta dame ka, muddin ka san tsakaninka da Allah daidai ne. Ta ƙofar yabo da ƙofar suka ake cutar da mutane. Shi yasa kakan iske bayan Allah na kirki, idan suka yi abin kirki, in ka yaba musu sai su ji kamar ka daba musu wuka ne. Allah ya azurta mu da wannan aikin. Wannan shine wasiya ta farko daga aya ta nawa? Daga aya ta nawa ya jama'a? Daga aya ta 150 da nawa? Ɗaya. A cikin sura ta nawa? A cikin sura ta nawa? Ita ce sura ta farko ita ce Al-Fatiha, ta biyu Al-Baqara, ta uku Ala Imran, ta huɗu An-Nisa, ta biyar, ta shida. Allah ya jikum khaira. Wasiya ta biyu bayan Allah ya ce Allah tushriku bihi shay'a, wasiya ta biyu sai ce wa bil walidaini ihsana. Iyaye kuma ku kyautata musu. La hawla wala quwwata illa billah. إنها كلمة ربانية سماوية قرآنية إلهية نورانية لا شرقية ولا غربية. كلمة mai girman gaske. Wa bil walidaini ihsana, wasiya ta biyu, iyaye ku kyautata musu. Kalma ce a taƙaice. To muna so mu yi tambaya, su waye iyaye? Kuma mecece kyautatawa a musulunci? In aka ce iyaye, ana nufin mace da namijin da suka haɗu, haɗuwa kuma irin yadda musulunci ya ce, ta hanyar tsarin auren da aka ɗauko yadda Islam ya yarda da shi. Kaga a nan banda auren mutu'a wanda shi'a suka ce ai, a nan banda auren da wasu shedanu suka fito kwanan nan suna cewa mutum ya halatta ya auri mata biyar. Sun fito kwanan nan, na kuma ga wanda ya auri mata biyar ɗin. Don ku sani zamaninmu na ƙara lalacewa, barayin imani na yawo a duniya, kuma wallahi suna sace imanin mutane da yawa. Dalili, sun ga mutane ba sa karatu, an zauna dirshan sai neman naira, a ci, a sha, a ƙoshi, a yi jima'i kamar kaji. Babu kuma wallahi inda wannan zai kai mu. Da suka duba suka ga mutane a zahiri ba karatu suke ba, sai suka ringa fito da akidodi iri-iri. A don haka ba irin wancan auren ba, lalle a samu auren da aka gina shi akan qala Allahu qala Rasul. Mata da mijin da suka haɗu suka yi jima'i suka haihu, to ɗan da aka samu a nan ya cancanta ya kira wa'annan mutane guda biyu iyayena, su kuma sun halatta ko ya halatta su kira shi da suna mai ɗanmu. In ba haka ba, ba yiwuwa. Kenan da karuwa da karuwi ba za su haɗu su yi zina suna ce yayansu ba ne, ko zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Abinda wasu mutane ke yi, ka iske sun haɗu sun yi zina, wai saboda tsabar boko sai ce to a ɗau jinin wannan yaro a je a yi blood test, likita, shin wannan jinin ya yi daidai da nawa? Ya yi daidai da naka, ai shi kenan ɗana ne. Wallahi ba ɗanka ba ne. A musulunci ba a san da haihuwa ba sai an haɗa da aure. Duk ɗan da aka haife shi ɗan gaba da Fatiha ɗan zina ba zai kasance ɗanka ba. Ta haka iyaye a kyautata musu. Mece ce kyautatawa? Shine duk abin da za ka yi ka sanya farin ciki cikin zuciyar iyayenka, ana kiransa ihsani. Tun daga magana mai kyau, tun daga ciyar da su daga abinci mai kyau, tufatar da su, ba su makwanci mai kyau, kula da lafiyarsu, haƙuri idan suka tsufa, musamman in suka fara rikicewa. Imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumā uffin wala tanharhuma wa qul lahumā qawlan karima واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Idan girma ya same su su biyu ko ɗaya daga cikin su ko dukkanin su su biyu, to fala taqul lahumu uffin, kar ka ce da su tilko affafair.
Abin bakin ciki ne ka iske yaro matashi ya bar ƙauyensu ya zo cikin birni, Allah ya wadata shi, yana cin mai kyau, yana cin kaji, yana cin wane ne, amma iyayensa suna fama da cin tubani da busasshen gurasa, bai damu ba. Kan shi ya waye wai. Ko ka iske yana sa mai kyau ya bar iyayensa cikin wato tsummokarai, kan shi ya waye wai fa. Amma ka iske yana zaune a gida mai ɗaki da na'urar sanyayawa da sauransu, amma ya bar iyayen a ɗakin da ke cike da kukuniya da kyankyasai har ma da kunama, saboda kan shi ya waye, amma fa wai. To wasiya ta biyu Allah ya ce wa bil walidaini ihsana. Ba laifi in maku kissar wataran Annabi Musa yana roƙon Allah ya ce Ubangiji ya rabbi arini man rafiqi fil janna. Ubangiji ina so ka nuna min abokin zamana a aljanna tun daga duniya. Subhanallah, Musa dan Imran ya roki Allah yana so ya san wane ne Allah zai hada shi da shi aljanna. Sai Allah ya masa wahayi cewa awwal rajulin yamurru alayka min hadha at-tariq fa huwa rafiquka fil janna. Duk wanda ya bullo maka ta wannan hanya shine abokinka aljanna ya Musa. Subhanallah. Yana tafiya tsaye, ya tsaya sai ga wani bawan Allah ya bullo daga inda yake tsaye, mutumin cikin tsumma, bai ga wata alama ta wadata ko sarauta ko izza ko ɗaukakar duniya ba game da shi. Cikin tsummo kare yake, ga wani kunshin tsumma a kan shi. Nabi Musa yana mamaki, me wannan bawan Allah ya har aka bashi abota da Ubangiji sakamakon da nake so ka yi wa ɗana saboda kyautata min da yake yi, ka haɗa shi da Annabi Musa ya zama abokin zaman Annabi Musa a aljanna. Du'a'ul ummi mustajaba ya ibadallah. Du'a'ul ummi mustajab. Addu'ar uwayen da ka san yanka wuka ne. Bai san kuma ainihin kayan sa ya tsinke gindin kaba ba, bai san Annabi Musa ba ne gaban shi. Sai ce abshir fa ana Musa ibn Imran faqad istajaba Allah du'a ummi. Ki farin ciki ne Musa dan Imran, kuma tabbas Allah ya amshi addu'ar gyatumarka. Wannan ƙaramin misali ne na sakamakon kyautatawa mahaifa. Wataƙila za ku iya tuna wannan saurayi da ya goya uwarsa a baya ya zo yana kewaye Ka'aba da ita, sai ga Abdullahi dan Umar. Sai wannan mutumin ya ce yabna Umar, atarani qad addaitu haqqa ummi, baka gani na biya uwata haƙƙinta da ke kaina? Ibn Umar ya ce ina wallah, ina ka biya ta haƙƙin wahala, yau ai daidai da numfashin naƙuda baka biya ta ba, ba kuma za ka iya biyan nata ba. Subhanallah. Sai ce saboda me? Sai ce domin lokacin kana yaro tana maka hidima, fata take Allah ya raya ka. Kai kuma lokacin da ta rakokkofe ta tsufa kana wahala da ita, fata take ta mutu. A kuma haka ba? Dan za ka yi mutane to Allah sa mu rabu da su lafiya. Me kake nufi? Su mutu kake nufi ai. Allah sa mu wani da su lafiya. Ba kana nufin su mutu, amma kana dabara. Ka taɓa jin uwa da ta ce jaririn nan fitina ka ta yawa, Allah sa rabu da kai lafiya? Ka taɓa ji? Ba za ka taɓa ji ba. Saboda haka wasiya ta biyu, wa bil walidaini ihsana. Ma rida Allah illa fi ridal walidain. Yadda Allah na cikin yadda mahaifa. Ba za mu yi dogon bayani akan wannan wasiya ta biyu ba. Wasiya ta nawa kenan? Wasiya ta nawa kenan? Wasiya ta farko ita ce Allah tushriku bihi, shirka ta kasu gida da babbar shirka da kuma babbar shirka ta kasu gida. Akwai mai ashirkul mai shirkul da kuma shirkul da kuma shirkul, masha Allah alkarim. Sannan kuma karamar shirka malamai na cewa riya ana gane ta ta hanya nawa? Idan mutum yayi abu in aka yabe shi sai me ya ƙara zumbur kamar ya zauna kan allura. Idan aka soke shi kuma masha Allah alkarim. To alhamdulillah shi ana biye kenan. Wasiya ta uku, Allah ya ce wala taqtulu auladakum min imlaqin nahnu narzuqukum wa iyyahum. Kada ku kashe ƴaƴanku saboda tsoron talauci. A cikin suratu Bani Isra'il, wala taqtulu auladakum khashyata imlaqin nahnu narzuquhum wa iyyakum. Anan nahnu narzuqukum wa iyyahum. Ku dubi Qur'ani. A cikin Al'an'am nahnu narzuqukum al-mukhatabun wa iyyahum. A cikin suratul Isra nahnu narzuquhum wa iyyakum. A can ya ce inna qatlahum kana khita'an kabira. Nan kuma ya ce wala taqtulu auladakum min imlaqin nahnu narzuqukum wa iyyahum. Kar ku kashe ƴaƴanku saboda tsoron talauci, mu ne za mu azurta ku da su. Abdullahi Yusuf Ali a cikin text da kuma translation da commentary na Qur'ani da yayi na harshen Turanci da ya zo wannan wuri sai ya ce a fasara kenan da Hausa, wannan aya ta sauko ne lokacin da Larabawa ke yin al'adar kashe mace jaririya saboda tsoron mai talauci.
A aƙidar ya mace bala'i take kawowa da masifa da jin kunya, da haka ne idan aka haifa musu ya mace su kashe ta. Sai ta to a zamanin yau ana kashe wato yara, ana yin abin da ake kira infanticide, kashe jarirai. Kuma kowa ya san ana wannan abu, domin a marar yau akwai aƙidar tsara iyali, wanda kwanaki na tambayi wasu likitoci a asibitin Murtala a Kano, suna cewa akwai tsarin iyali, family planning, akwai ƙayyade haihuwa, birth control, akwai kuma ba da ratar haihuwa, child spacing. Menene dalilin wannan abu? Ba da rata ta haihuwa, in ta haihu a bata shekara 2 tukun, ko kuma a tsara iyali, ko kuma kwata-kwata haihuwan ma a sarrafa shi. Saboda an gina abun ne akan aƙidar yawan haihuwa na kawo ƙarancin abincin da za a ci, yawan haihuwa na kawo ƙasa ta takura. To bari mu ji amsar Allah akan masu wannan jahiliya. Allah ya ce me? Wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun. Arzikin ku a sama yake zuwa da duk abin da ake muku alkawari. Allah kuma ya ce wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha. Babu wata dabba, dabba a nan mutum ya shigo ciki, face arzikin ta na gun Allah. Mawakin musulunci na cewa falau kanat al arzaqu ta'ti ala al hija halakna idan min jahlihin al baha'im. Da arziki tsabar hankali ne ke kawowa, cin safe da cin rana da cin dare, da hankali da technology ne ke kawo wannan. Yau da dabbobi sun halaka saboda wautarsu, ko ba haka ba? Kalacin safe da hankali ne ke kawo, da tsabar hankali ne ke sa a samu. To su balbela da su kura duk ba za su ci ba, dan ba su da hankali. Amma in kaga balbela tana fiffikawa, Allah ya azurta ta. Wa ya bata? Allahu rabbul alamin. Dan haka kada ku kashe ƴaƴanku saboda tsoron talauci. Shari'a ba wai ta haramta mutum ya dakatar da haihuwar matarsa idan aka tabbatar a medikalance an tabbatar da cewa haihuwa na cutar da ita ba ne. Idan aka bincika an tabbatar yawan haihuwa zai bata hatsari, babu laifi ta dakata ta samu ƙarfi ta ci gaba da haihuwa. Ta malamai sun ba da fatawa kan wannan, ya halatta. Amma magana a dakatar da haihuwa saboda wai the more you produce, the smaller the quantity of the food becomes. Kuna yawan haihuwa, abinci na zama kaɗan. Kuna yawan haihuwa, ƙasar da za ku rayu a kai za ta ƙara takurwa. Muka ce subhanallah. Kun ji wasiya ta nawa kenan? Wasiya ta nawa kenan? Wasiya ta huɗu. Wala taqrabu al-fawahisha ma zahara minha wa ma batan. Allah ya ce kada ku kuskura ku ne kusanci laifuffuka na fili da laifuffuka na ɓoye. Misalin laifuffuka na fili akwai kisan kai, akwai zina, akwai luwatsi, akwai tauye mudu, akwai ƙarya, an gane ko, akwai munafinci, akwai girman kai. Duk waɗannan misalce-misalce ne na laifuka na fili. Akwai haɗa tsakanin mutane, akwai zaluntar iyali, akwai rashin yi ma 'ya'ya tarbiyya, akwai jifa da Ƙur'ani cikin ƙazanta, akwai da'awar cewa kwata-kwata ba mu yadda da hadisi ba sai Ƙur'ani, akwai zagin sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam kamar da shi ake yi. Akwai irin abin nan da matan suke yi yanzu nan sun fara bayyana a Kano. Ɗaya daga cikin suna cewa ita sam idan ta haihu Allah ya tsare ta ta sa ma ita suna karuwa. Aka ce wace ce karuwa? Ta ce Aisha matar manzon Allah. Babu bala'in da zai fada wa musulmi irin wannan abun. In har aka kai marran da za a zage wato darajar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wajibi ne ga malamai ma'abota ilmi su bayyana ilimin su su faɗa da wannan bid'a. In ba haka ba Allah zai la'ance su, farilla su Allah ba zai karɓa ba, ballantana kuma nafilar su. Daga ciki akwai wato fitowa a ringa cewa ba ceto, babu tambayar kabari, babu sujudar rafkanwa. Wato kaɗan ne cikin musibin da ke faruwa a murnan yau, dalili saboda ana wasa da neman sani. Ba wani abu ba ne kuma ke kawo irin waɗannan abubuwa, irin su wato ba ruwanmu da wato hadisi sai Qur'ani, wai su Qur'aniyun ko kuma shaytaniyun, irin ainihin wato sahabban manzon Allah ba akan daidai suke ba, illa abu uku. Da farko, son a san kai waye. Larabawa suna da wata ka'ida da suke cewa khalif tu'raf, in kana so a san ka to ka saba wa mutane. Wannan gari sunan shi me? Maiduguri. Inda wani zai zo ya ce jama'a garin nan wallahi ba Maiduguri ba ne sunan shi, sunan shi Kano, sai a ce waye wannan ne? To dama shi irin wannan mutum abin da yake so kenan, a ce waye wannan? Ba ya saba mutane ba? Ba kun san shi ba? Kai buƙata ta biya. Shi ne suke cewa khalif tu'raf, saba sai a san ka. To yana daga cikin abin da ke janyo mu irin wa'annan mutane su ringa kawo irin wa'annan aƙidodi saboda raba musulmi da imaninsu. Na biyu, wasa da musulunci da gwamnatoci ke yi. Na uku, jahilcin mutane, rashin karatu. To wannan kenan. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Wala taqrabu al-fawahisha ma zahara minha wa ma batan. Laifuka na ɓoye kuma akwai kamar hasada, akwai munafinci, akwai girman kai. Hasada, malamanmu na cewa ita ce farkon laifin da aka saba wa Allah. Ta kuma kasu gida uku kamar yadda al-Imamu Al-Ghazali ya faɗa cikin Ihya Ulumuddin. Akwai mutum ya yi hasadan ni'imar da Allah ya yi ma wani mutum ta dukiya ko ta sarauta ko ta ilimi ko ta ƙarfi ko ta karɓuwa, ko da shi bai samu ba, ya ce Allah ka raba wanda ni'imarsa ko da ni ban samu ba. To malamai sun ce wannan ita ce mafi munin hasada. Kashi na biyu, akwai mutum ya yi burin ni'imar da Allah ya yi ma wani ya raba shi da ita dan ta koma kan shi. To kun ga wannan hasada tana da hatsari, amma bata kai ta farko ba. Shi wancan baya so a raba mai shi da ita ko da bai samu ba, kun ga sharri na da yawa. Amma wannan a raba mai shi da ita in ya so shi me ya samu, kun ga da sauƙi sauƙi dan ko ba komai kila a amfana da shi, amma duk da haka ba ta da kyau. Kashi na uku na hasada, mutum ba yana buƙatar Allah ya raba wanda ni'imarsa ba ne, amma baya yarda su yi kunnen doki, bai dace shi ba. Yana daga cikin laifuka na ɓoye. Malamai suka ce idan ka waye gari ka ji zuciyarka ba ta kyashin kowa, to ka ɗauki kanka cikin mutanen da Allah ya musu ni'ima. Wasiya ta nawa kenan? Wasiya ta nawa kenan? Wasiya ta biyar. Wala taqtulun nafsa allati harrama Allah illa bil haqq. Kada ku kuskura ku kashe rai wadda Allah ya ce kar a kashe ta sai da gaskiya. Rai da aka ce kar a kashe ta sai da gaskiya, ana kashe rai dalili nawa ne? Da dalili nawa ya jama'a ake kashe rai? Da dalili nawa ake kashe rai? Dalili na farko? Na'am, mutumin da yake musulunci ya ridda. Dalili na biyu? Na'am, mutumin da as-sayyibu zani, ba za mu ce zina kawai ba, mutumin da yayi aure ya samu ni'imar aure kuma sannan yayi zina. Dalili na uku, an-nafsu bin nafs. Wa'annan idan mutum aka samu ɗaya daga ciki yayi, to wajibi ne a taɓa jininsa. To ashe kuwa ka san wato yawan kisan rai da ake a zamanin yau ana cikin hatsari. Sau tari za ka iske an zo an shiga gidan mutum an raba shi da dukiyarsa, an raba shi da ranshi kuma. To kun ji laifuffuka wasiyoyi guda biyar kenan. To sai kuma Allah ya yi sharhi ya ce zalikum wasakum bihi la'allakum taqilun. Allah na muku wasiya ne da wa'annan ayoyi da fata za ku hankalta. Sai kuma wasiya ta shida. A cikin aya ta 100 da nawa? 52. Allah ta'ala ya ce ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده. Kada ku yadda ku taɓa dukiyar maraya ko ku kusanci dukiyar maraya sai da abin da yake mafi kyau, abin da shari'a ta san da shi, har sai wannan maraya ƙarfinsa ya cika. Maraya ba a samunsa ta hanyar rashin uwa, ana samun maraya ne ta hanyar rashin wa uba, kuma idan bai balaga ya yi hankali ya samu ar-rushd ba. Malam Ibn al-Jawzi na cewa ba a kuma taɓa dukiyar maraya sai da dalilai guda huɗu. Saboda haka kada mutum ya kuskure ya taɓa dukiyar maraya. Ita ce wasiya ta shida daga Ubangijinmu a aya ta 152. Kuma gidan da ke da maraya ana girmama shi, ana martaba shi, Allah na son wannan gidan. Kamar yadda ya tabbata cikin hadisi, wannan bawan Allah ya zo gun Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce, ya Rasulullahi, ina jin zuciyata ta bushe. Yace je ka samu maraya ka shafi kanshi ka kuma yi masa kyauta, zuciyarka za ta tausasa, sannan kuma za ka samu biyan bukatarka. Idan aka ce kyautata wa maraya, ba ana nufin a ƙyale shi ya lalace ba ne, ya shagwabe ya balbalce, la. Kun ji wasiya ta nawa kenan? Ta shida. Wasiya ta bakwai, wa awful kayla wal mizana bil qist la nukallifu nafsan illa wus'aha. Ku cika alkaila wal mizan, mudu da kuma sikeli, ko kuma sikeli da mudu. Idan aka tashi awo, wannan ba ya tsaya akan mai auna dawa ko gero ko ibro ko acca ko maiwa ko alkama ba ne kawai. Duk abin da ke ɗaukan ma'ana awo, to wajibi ne ka cika. A nan hatta mai yin awo da mita ko da santimita ko da mai ko da dukkan ne abin da yake karikice irin na awo, hatta da tef, wajibi ne a cika shi. Abin bakin ciki ne ka iske musulmi sun lalace, wasu daga cikin masu a kansu Allah ya saukar da sura kusan da guda, wailul lil mutaffifin alladhina idza iktalu ala an-nasi yastawfun wa idza kalu wa zanuhum yukhsirun. Azaba ta tabbata ga ma'auna waɗanda suke tauye mudu.
Idan suka auno suna cikawa, idan za su auna sai su tauye. Allah ya ce wa'annan mutane ba sa tsammani za a tare su ga rana wadda take mai girma? Ko kuma ka iske abin mamaki, ɗan garo shi ma yana tauye nashi mudun mai sai da ruwa. Garwar sai a tura ta ta bulluko sama, a zuba ruwan ɗan kaɗan sannan kuma a karkuɗi mai yawa. Ko ka iske tela shi ma irin nashi tauye mudun, sai ka ga yana irin ɗinkin nan da ake kira ɗinkin maza mu ci kwabo zarga gungu, a bashi kuɗi mai tarin yawa. Wai ha'incin ya kai hatta tsohuwa a gida mai sai da gyaɗa tana ha'inci, sai ka iske ta turo gwangwanin gyaɗar, an zuba gyaɗa ɗan kurkura sannan kuma a karɓi naira ka. Ko wannan masifa ta ƙarancin man fetur, ka iske mutum na haɗa fetur ɗin da kananzir saboda cutar al'umma. Duk wannan na daga cikin tauye haƙƙi na 'yan uwa wanda yake haramun ne. Wasiya ta takwas. Wa idza qultum fa'dilu walau kana dha qurba. In kuka tashi magana ku yi adalci, ko da ɗan uwan kusanci ne naka, in kuka tashi magana to ku yi adalci. Kada shari'a ta kama tsakanin wani mutum wanda yake maƙiyinka ne da wani masoyinka, masoyin nan naka shine ba shi da gaskiya, ka ɗau gaskiya ka bashi saboda ganin naka ne. Allah ya ce in kuka tashi magana ku yi adalci walau kana za qurba. Wasiya ta tara, wa bi ahdillahi awfu. Alƙawuran Allah kuma ku cika. Alƙawuran nan sun kasu biyu. Akwai alƙawura tsakaninka da Allah, za ka rayu a musulunci, za ka yi sallah, za ka yi duk abin da ya ce daidai iyawarka, za ka kuma nisanci abin da ya hana ka, subhanahu wa ta'ala. Akwai kuma alƙawura tsakaninka da mutane, to wajibi ne ka cika su. A nan wurin ne nake so na rakkaza bayani guda ɗaya. Hanyar da ya kamata a bi wajen girmama alƙawarin da Allah ta'ala ya ba mu, ‘yan uwa, abun na tattare da yara ne ƙanana. Farko in ka tashi neman aure ne mai addini, in kana son ka ɗau hanyar da zaka cika alƙawarin Allah. In ka samu mai addini, ka ilmantar da ita addini kuma ta san Allah, ta aiki da addinin, ‘ya'yan da za ku samu, za ku samu salihai na kirki. A kaddara a wannan unguwa akwai gida guda 10. A kowane gida akwai matan aure guda 4. Nawa kenan? 40. A kaddara kuma kowace mace ta haifi ainihin wato yaro guda 4. 40 sau 4. 40 sau 4. To ya zamanto yaran nan kuma duk iyayen nan nasu mahaddata Qur'ani, matan. Duk sun san hadisan manzon Allah. Sun san haramun da halal da makruhi da mandubi daga abin da Allah yake so ga wanda baya so, suna kiyayewa. Da sun fito kaga shiga irin ta mace musulma wadda take girgiza iblis ya narke saboda jin tsoro. Idan wa'annan mata suka haifi ƴaƴa sun samu ƴaƴa guda 100 da nawa, wa'annan ƴaƴa suka taso malamai, ba su isa su canza wannan unguwar ba. Za su ga ana sai da giya su bari? Za su ga ana nuna fina-finai na ba su yi su bari? Za su ga an zo ana doka mandiri su ƙyale? Za su ga an zo an kewaye kyalle ana cewa annabi na zuwa wurin da waye waye da ainihin shehunnai su ƙyale? Za su ga ana zagin matan sahabban manzon Allah irin wanda muka faɗa su ƙyale? Ba za su bari ba. Dalili, saboda tushen su yayi kyau. Da farko iyaye mata da aka aura aka haife su mutanen kirki ne. Kuna iya tuna abin da malam ke cewa? Na'am.
Abin da mai sai da littattafai akwai yayyafi.
Yana cewa al'ummu madrasatun idza a'adattaha a'adatta sha'ban tayyib al-a'raqi. Al'ummu madrasatun idza a'adattaha a'adatta sha'ban tayyib al-a'raqi. Al'ummu rawdun in ta'ahadahu al-haya bir-ray awraqa ayyama iraqi. Al'ummu ustadhu al-asatidhati al-ula balagat ma'athiruhum mada al-afaqi. Yace uwa a matsayin makaranta ce wadda in kai mata tattali ka jawo ta zuwa ga hanya ta kirki, to sai ka iske ta kawo wato nasara wadda take mai kyau. Uwa a matsayin dausayi ce, irin dausayin nan idan wanda in ruwa ya same shi sai ka iske ya kawo yabanya mai kyau. Yace uwa farfesan farfesoshi ce, irin malaman nan da gaba ɗaya tasirin su ya game duniya. Da haka ta wannan hanya za mu iya wato cika alkawarin da Allah ta'ala ya mana, don kowa na buƙatar ya da za su taimaka masa wajen da'ar Allah, kowa na buƙatar mace saliha ta kirki. To amma idan a auren mu kyau kawai muka kalla, dukiya muka kalla, yar gidan malam wani ce, to sai ka iske an haɗa ka da kyau ɗin da zai maka bala'i. Dan ya zo cikin hadisi cewa wanda ya auri mace dan kyanta Allah zai wulaƙanta shi, wanda kuma ya aure ta dan dukiya ta Allah zai talauta shi.
Sai ya koma ya zama ɗan cefanen tambaye mai da hankali, tunda ba Allah ya hanga ba cikin auren nashi. Amma wanda ya zaɓi Allah subhanahu wata'ala yana tare da Allah. Ko da mummuna ce kamar ginin dare, idan mai addini ce ita ya kamata ka zaɓa. Saboda haka kun ji wasiya ta nawa? Ta tara. Wa bi ahdillahi awfu, alƙawuran Allah ku cika. Zalikum wasaqum bihi la'allakum tadhakkarun. Wasiya Allah ke muku da fata za ku wasu. Sai wasiya ta 10. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. Allah ya ce to wannan ita ce hanya ta mai kakka, ku bi ta, kada ku bi wasu hanyoyi sai su raba ku daga hanya ta. Wannan wasiya Allah ke muku da fata za ku ji tsoron Allah. Ibn Jarir Tabari ne ya zo tafsirin wannan aya sai ya ce to Allah ya jera abu uku a jere. Farko ya ce la'allakum taqilun, kuma ya ce la'allakum tadhakkarun, sannan ya ce la'allakum tattaqun. Taqilun, tadhakkarun, tattaqun. Da fata za ku hankalta. Sai kuma ya ce da fata za ku wa'azu, sannan kuma ya ce da fata za ku ji tsoron Allah. Yace domin sai hankali ya fara zama wa'aztuwa ke zuwa, sai an wa'aztu tukun jin tsoron Allah ke zuwa. Allah ta'ala ya sanya mu cikin masu jin tsoronsa, Allah ya sanya mu cikin masu hankalta, kuma Allah ya sanya mu cikin masu wa'aztuwa. ‘Yan uwa musulmi, wannan sharan fage ne cikin ɗan abin da nake riƙe da shi na daga guzuri domin tunatar da junanmu. Kowa ya san tafiya ta yi tafiya. Duk mai hankali ya san in ya kalli duniya da kyau, ya san duk shurawa kawai ake yi. An riga an ƙara cin abinci, ɗan dago-dago kawai ya rage. An riga an ƙara sa tufa, tsumma kawai ta rage. Kowa ya san alamomin da aka gaya mana na bayyanar kiyama, ga alamomin nan sun riga sun zo. Don haka ba wanda ke ruɗuwa da duniya ya lalace ya bi ta yana gani kamar ba za ta ƙare ba, sai wanda hankalinsa ya riga ya kau da canjinsa. Ina so na kammala muku da wannan kissa ta Ibn al-Arabi wanda ke nuna mana duniya kaskantattar aba ce wulakantatta. Lokacin da Annabi Isa ya fita zai tafiya da shi da wannan Bayahude, ya ce wannan Bayahude ya zo ya raka shi. Annabi Isa ya kawo gurasa guda uku ya bashi, ya ce riƙe mana wannan gurasa, idan muka je yunwa a hanya ka ɗauko ka bamu. Suna kan tafiya da suka yi ɗan bacci can, Annabi Isa ya ce kawo wannan gurasa tamu. Wato dai magana da Annabi Musa yi kenan, atina gada'ana laqad laqina min safarina hadha nasaba. Sai ya kawo gurasa biyu, Annabi Isa ya ce ina ta uku? Ba Yahudan nan ya ce ban san inda take ba. Sai ce na haɗa ka da Allah, ina gurasa ta uku? Ba Yahudan ya ce wallahi ban san inda take ba. Annabi Isa ya kira wata barewa, ya yanka barewar suka ci, kashinta aka tara gefe ɗaya. Sannan Isa ya roki Allah ya raya wannan barewar, aka raya ta ta tashi ta zama barewa yadda take. Sannan ya tambayi wannan Bayahude ya ce ainihin raghifu salik, na haɗa ka da Allah da ya raya wannan dabba, ina gurasa ta uku? Bayahudan nan ya ce ban sani ba, saboda taurin kai irin na Yahudu da sharri irin na Bayahude. Yahudu tuba babu. To sai annabin Allah ya yi sai ce to shikenan ba komai, kamar da Ibn Arabi ambata. Suna tafiya sai suka zo kan wasu duwatsu guda uku manya-manya, manya-manyan tsaunuka. Isa alaihi salam ya ce Ubangiji ina roƙonka duwatsun nan kamar da su su zama zinare. Zama mai kenan kuɗi masu gidan rana. Gaba ɗaya suka canza suka zama zinare. Ka kuma san zinare kuɗi ne a zatinsa, ba kuɗi ba ne ga waninsa, amma nairarka da dala da sterling pound kuɗi ne ga waninsu, ba kuɗi ba ne ga kansu. Amma zinare kuɗi ne ga kanshi kuma kuɗi ne ga waninsa. Da bai da ya kalla ido ya ga tsibin zinare duk dutse ne, sai Annabi Isa ce to kaga tsaya, tarin zinarin nan ɗaya nawa ne, ɗaya naka ne, ɗaya tarin kuma na wanda ya ci gurasan nan ne. Sai ce ai ni ne ai. Ana allazi akaltu ar-raghif, ni na ci wato ainihin wannan wato gurasar. Sai Annabi Isa ya ce kai babu alkhairi cikin zama da kai, la khaira fi suhbatik. Duk da ganin wannan mu'jiza bai sa ya ce shi ya ci ba, amma saboda ganin duniya, wai don mu gane sirrin mutumin da ya rutsu da duniya yawanci tare da Yahudawa wallahi za su tashi. Wanda ya shigala da wannan duniya ya rudu da ita, ya wasa da sallah, ya watsi da zumunta, ya watsi da neman sani, ya watsi da zuwa jam'i, ya watsi da ƴan uwansa, ya watsi da aqidar sunna, ya koma yana bin ƴan bid'a saboda kwaɗayin abun hannunsu.
To zai tashi bai ɗaya gaskiya da Yahudu. Sai Annabi Isa ya ce tafiya da kai ba alkhairi. Abin da nake so na ce anan, Annabi Isa bai kwashe wannan zinarin ya ce bari in tafi da su gida ba, haka ya bar su a wurin, ko waiwaya su bai yi ba, ya tafi bar su. To da kaji an ce Annabi Isa bai damu da duniya ba, ka ɗauka ba shi da iko ya roki Allah ba shi duniyan ne? A wai a gaya maka duniyar bata isa bane komai a gurin manyan Allah, bata isa ta zama ita ce abin sakamako ga mumini ba. Aka tafi aka bar Yahude da dukiya, ya tsaya yana tunanin ya zai yi, yaya zai yi, nama yau zai karɗan ɗan kura kenan. Yana tunani yaya zai yi, sai ga wasu mutane guda biyu sun zo, sai ce da su, da Allah ku zo ku taya ni kwashe wannan kuɗin mu kai gari, aje a ci duniya. Sai suka ce to amma muna jin yunwa, je ka gari ka sayo mana abinci don mu ci. Ya karɓi kuɗin ya je sayo abincin kenan, sai suka yi shawara cewa in ya zo mu kashe shi, mu kwashe kuɗin abin. Kun ga kuɗayin mai janyo su ma za su yi kisan kai? Kwaɗayin duniya, kwaɗayin duniya. Shi ma sai ce amma na yi dabbanci da wauta da na ce su zo su taya ni kwashewa, bari na zuba ma abincin guba su ci su mutu in kaɗaita da kuɗina. Shi ma kwaɗayin mai duniya. Ya zuba ma abincin guba, yana zuwa yana ajiye abincin suka yi masa dukan wayo ne yasu. Dukan kawo wuka, in ji Bahaushe. Suka bar shi a mace, sannan suka faɗa ma abinci da ci, su ma suka faɗi a mace. Akan me aka yi rigima? Akan duniya. Ina duniyar take? An tafi an bar ta. To kowa mai da hankali. Hiya dunya aqallu min al-qalili wa 'ashiquha adallu min adh-dhalili. Tusimmu bi sihriha qauman wa tu'mi wa hum mutahayyiruna bila dalili. Ita ce duniya ta fi kankani kankanta. Aqallu min al-qalil, mai burinta kuma ya fi kowa kaskantuwa. Tana makantar da mutane da sihiri, suna ɗimuwa ba tare da dalili ba. Imam Shafi'i na faɗa a cikin Riyadus Salihin, inna lillahi ibadan futuna طلقوا الدنيا وخافوا الفتنة نظروا فيها فلما علموا أنها ليست لحي وطنة جعلوها لجة واتخذوا صالح الأعمال فيها سفنا. Allah na da wasu bayi masu hankali sun yi bankwana da duniya saboda gudun fitina. Da suka duba suka ga ba matabbata ba ce, sai suka maida ta kamar igiyar teku. Suka riki ayyuka na kirki a matsayin kwale-kwalensu da za su hau ya zama jirgin mun tsira, suka yi zuwa ga gaci. Allah ta'ala ya samu dace, Allah ya sanya mu cikin waɗanda suke suka tsira, Allah ya gafarta mana zunubanmu. Wa nas'alullaha rabbal alamin an yurafrifa rayata la ilaha illa Allah wa an yu'izza al-islam wal muslimin wa yudhilla shirka wal mushrikin wa nas'aluhu an yaj'alana min alladhina yattabi'una al-haqqa aynama kana innahu waliyyu dhalika wal qadiru alayhi. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسني وكود أقوي تنبوين أي قري لا بس. نعم. Na'am. Karanta law a musulunci ba law ba, duk wani darasi da mutum zai karanta muddin ya ci karo da musulunci ya danganta ga niyyar mutum. Law a yanda muka san shi a yau, musamman a wasu jami'o'in da suke ba kamar namu na arewa, kamar misali Bayero University da jami'ar Sokoto ba da sauransu, ban san kuma da University of Maiduguri ba, inda ake yin abin da ake kira combined law, shari'a da kuma man-made law. Ban sani ko Unimaid suna yi ba. Alhamdulillah. To wannan ya halatta ga musulmi ya karanta shi. Inda hadarin yake, ya kudurta abubuwan da ya karanta ya zo yana aiki da shi kuma yana cin abinci da shi. Shi ma nan malamai na ganin inda darura ana amfani da irin wannan law ana murɗa haƙƙin musulmi, babu kuma yanda za su yi, in suka zauna za su cutu. To a bisa wannan darura ya halatta saboda ad-daruratu tubihu al-mahdura. To sai dai yawanci matasa na shiga ne saboda neman matsayi da muƙami. Ɗaya kenan. Na biyu, duk abin da ya shafi wannan law, in dai akwai zagin musulunci ciki baya halatta musulmi yayi. Akwai dan uwa da ke gaya min ya kare university ya je law school na Lagos, yana cewa hatta abinci in suka zo ci ba a bari su ci da hannun dama, sai dai da hagu. Yana cewa idan aka ga muna cin abinci da hannun dama sai a zo a ce da mu it is professionally unethical to eat with your right. Wannan kida humanci ne ka ringa cin abinci da dama. You are too important to eat with your right. Ai muhimmancin kana da yawa a ce kana cin abinci da hannun dama. To kaga wannan hatsari ne.
Wajibi ne musulmi ya nuna cewa wannan saɓanin addini na ne. Tsarin mulki da kuke takama da shi ya bani yanci in yi amfani da addini na duk inda yake. Na haka a taƙaice karanta law ka ji matsayinsa. Ya halatta ka karanta dan ka san in ma ƙarya ce ina ƙaryar take. Amma ba za ka iya kudurta wannan abun ba. Sai a cikin mataki na biyu, halin zarura. Inda arna ke murɗa musulmi a dalilin law ɗin, a ɗauko lauyoyi su yi ƙarya a iya cutar da musulmi. To a nan ya halatta musulmi su karanta su yi amfani da wannan sharri saboda kare kai. Kamar da yake cewa alimtu sirra la li sharri walakin li tawaqqihi wa man la ya'lamu sharra min an-nasi waqa fihi. Na koyi sharri ba dan na yi sharri ba sai na kare kaina daga sharri. Wanda bai san sharrin mutane ba zai iya fadawa ciki. Da fatan malam ya gane ko? Wallahu a'lamu bihi tawfiq.
Sai tambaya kan kala, menene hukuncin karanta ilimin science wanda yawanci akan ce nesa ne kawai
Na'am. Da farko dan aka ce science ba wani abu ba ne wanda yake ba a musulunci yake ba. Domin Allah ya ce ma farratna fil kitabi min shay. Babu wani abun da aka bar shi ba a cikin Qur'ani. Ku ɗau misali, biologist zai ce da kai protoplasm is the jelly-like material basis in living organism. Haka ne? Protoplasm is the jelly-like material basis in all living organisms and water constitutes 70% of it. Wani abu da ake kira protoplasm shine jigon rayuwa cikin duk abin da ke da rai. Kuma kashi 70% nashi ruwa ne ya yi shi. Qur'ani kuma na gaya maka wannan magana ba sai wani jambul ya zo ya gaya maka ba tukun. أولم يرى الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي أفلا يؤمنون. Daga ruwa muka yi dukkan abu mai rai. Wannan yana nuna maka kimiyya yana cikin littafin Allah. Ɗaya kenan. Na biyu, geographers da ke cewa asali ƙasa da can an ce ƙasa cycle ce, a kewaye take ko? Daga baya bincike ya nuna a shi ƙasa ne ba kamar bal take ba, a mokaɗe take, abin da ake kira sphere, spherical composition of earth. To wannan yayi daidai da abin da Qur'ani ya faɗa, wal arda ba'da zalika dahaha. Dan ma'anar dahau abin da yake a komaɗe a sifar kwai. Kafin malamin kimiyya ya gane wannan, Qur'ani ya gaya maka shekara dubu da ɗari nawa tuntuni. Da fata an gane ko? Wannan kaɗan ne daga cikin misalce-misalcen. Baya ga nan, malaman oceanology ko? Wato waɗanda suke karanta ilimin rayuwar teku tun daga farkonsa, daga tsakiyarsa, lokacin mutuwarsa. Oceanology, wato oceanologist suna cewa inda za a ƙona tekun duniya za a samu gishiri wanda ke da sunan sodium chloride wajen tan miliyan 11. Kuma Allah ya gaya mana cikin littafinsa, وهو الذي مرج البحرين هذا عذب فرات وهذا ملح أجاج وجعل بينهما برزخا وحجرا محجورا مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان. Duk waɗannan ayoyi ne kaɗan da suke maka bayanin kimiyya. To sai dai abin da za mu gane, Qur'ani fa ba littafin science ba ne, ba kuma ya damu ya karantar da mutane science ba ne. Qur'ani littafin shiriya ne. Za ka karanta wa'annan fact na science ne dan ka ƙara tabbatar da imaninka game da Allah. Saboda haka ba shi ba ne ainihin ultimate goal, ma'ana buri na ƙarshe. Hanya ce da ake amfani da shi wajen tabbatar da Allah ya ce, annabi ya ce, sallallahu alaihi wasallam. Dan haka ashe karanta shi ba laifi ba ne, kai wajibi ne ma. Kamar yadda Professor Farruqi wanda aka kashe a America yake faɗa, yana cewa every Muslim should be scientist. Kowane musulmi wajibi ne zamanto malamin kimiyya, amma ba wai Qur'ani ya zo ne karantar da science ba, ya zo ya karantar da kai sanin Allah dan zaka mutu. Dan haka idan aka samu waɗanda wai sun karanta wani science, science ɗin nasu ya koya musu cewa babu Allah sai nature ko ɗabi'a, ka karanta wannan ƙaryar tasa, ka nuna masa abin da ya faɗan nan ƙarya ne. In mutum zai karanta da niyyar ya yarda da irin wannan aƙidan ne, a to wannan haramun ne, kafirci ne. Amma ka karanta da zimmar nuna masa ƙarya yake yi, wannan abu ne mai kyau. Na taɓa jin wannan munakasha da wani malami ke bayani irin waɗannan mutane da ake kira materialist, waɗanda ke cewa ba su yadda a ce da su Allah na nan ba, su ba su yadda da samuwar wani abu sai in za a gan shi, za a ji, za a iya ɗanɗana shi, za a iya shafa shi. Materialist. Sai aka ce da su, to kuna da hankali? Sai suka ce ƙwarai, ai hankalin ne ma ya sa muka gano ba Allah. Eh, sai aka ce to ku nuna mana hankalin naku, tunda baka yadda ba sai kun gani. Ku nuna mana hankalinku yanda za ka iya ce ga gini, ga hula, ga riga, ga kafa, ga ɗaki, ga kaza. Ina hankalinku? Wanda zai iya ganin hankali a tafin hannu?
Eh, kamar sun yi da yana nan. Kaga ka fahimci wancan shaɗanci suke kai. Akan ga mutum a ce ai wani mai ilimi ne, nuna mana inda ilimi yake. A ƙirji, a baki, a baki, a baya ko a kafa. Akan ce wani mai ƙarfi ne, ina ƙarfin yake, ina power take. Amma ka yadda yana nan, amma baka gani ba. Shi yasa duk wanda ya yi inkarin samuwar Allah wai dan science, to ya yadda ma shi kanshi baya rayuwa kenan. Suka ce kuma wa man ankara wujuda nafsihi fa huwa safihun la aqla la. Duk wanda ya musun samuwar kanshi ya fi kowa wauta. Na haka a takaicen takaicewa ya halatta a karanci science saboda a san Allah, amma karanta shi da niyyar bijirewa Allah baya halatta. Duk science din da ya sanar da kai Allah to daga Allah yake, wanda ya karantar da mutum kaucewa ba daga Allah yake ba. Saura da me, ina so in ja hankalin ƴan uwa matasa masu zuwa jami'a suna karatu, su karanta physics, su karanta political science, su karanta sociology da wane ne, su mai da hankali. Sautari yaro zai taso yana musulmi, idan ya je karanta waɗannan abubuwa in bai yi dace ba, in bai karanci addini tun farko ba, sai ga ya kare karkuzun kafiri. Wallahi alazim ana samu da yawa. Mutum ya je ya karanta theory na iska na Karl Marx, ya cika kwakwalwarsa da ɓata lokaci, rayuwarsa ta tafi, sai ya je lahira malam ya je ga ashe ba abin da ya kuma ba lokacin dawowa duniya. To iyaye ɗawainiyar ku ce ku mai da hankali ‘'ya'yanku ku ilmantar da su addini tun farkon fari. Mai risala na cewa alam anna arjal qulubi lil khairi ma lam yasbiqu sharra ilai. Zuciyar da aka fi tsammanin alkhairi zai zauna ciki ita ce zuciyar da sharri bai fara zama ciki ba. Saboda haka a kiyaye da kyau. Ya halatta ka karanta kowane irin ilimi, amma ka san da wace niyya kake karantawa. Akwai wani abu kuma wanda ke haɗu da wannan, wanda shi ma nake son ji hankalin mu akai. Akwai wasu littattafai da suke zuwa wanda yawanci turawa ne ke bugawa. Za ka ga sun rubuta da sunan tarihin musulunci. Misali Encyclopedia of Islam, wataƙila kun taɓa ganin wasu daga cikinmu, ko kuma Shorter Encyclopedia of Islam. Waɗannan littattafan Yahudu ne suka rubuta yawancinsu, irin su Gibbs. Za ka iske sun ɗau tarihin musulunci sun murguɗa shi da zimmar cin zarafin addinin musulunci. Kakan ji a ciki misali ana cewa Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya taso cikin talauci, sai ya roƙi Khadija ta taimaka masa da abin da zai na kasuwanci. Kai kuma lokacin da ka taso aka karantar da kai tarihin manzon Allah ba haka ka ji ba, ba magana annabi ya roƙe ta, madadin haka ita me ita ta roƙa. To kaga daga nan sai aka fara kirke tarihin addinin musulunci. Idan yaro ɗan ƙarami aka koya masa haka ya taso akai, to kaga an gama da shi. Dan haka muddin ilimin boko da science da sauransu ya zama tilas, to abin da fi zamantowa tilas shine a fara yi wa yara garkuwar ƙarfi tun daga nursery school da ake tura su zuwa primary, a binciki me ake karantar da su. Na samu labarin mutumin da ya zauna a Guru ya buɗe ainihin nursery school, ya ɓata ɗaya daga cikin 'ya'yan garin ta koma addinin Kirista. Bayan ya ɓata ta, ta samu ciki, ta yi ta bar musulunci, iyayen da suka koye ta ƙarshe aure ta yi. Kaga nan ko ba komai yana gani ya samu nasara kan al'ummar musulmi kenan. Yarinya ce wadda take musulma gaba da baya, amma ya riddantar da ita. Ƴaƴan da za a samu, kaga an samu masu faɗa da addinin musulunci, alhali kuma kakannin wannan yaron asalin su musulmi ne. Dalili sakacin iyaye. Da haka haihuwa abin nema ce, amma wallahi idan ba mai kaffa kaffa ba wajen yi ma 'ya'ya tarbiyya, ranar kiyama sai a tashi da uba ana tsinuwa. Baba bai karantar da ni addini ba, uban ya ce wallahi na karantar da shi, dan ya ce ƙarya ne, ƙarshen su kuma jahannama ne makomarsu. Allah ya sauƙaƙa, Allah ya kiyaye. Na'am. Alaikum salam. Masha Allah. To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am. To sallu ala nabi Muhammad. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم إنا نسألك بحق جلالك الذي تحيرت في عظمته ألباب العارفين أن تجعلنا ممن دعاك فأجبته، وسألك فأعطيته، واستغفرك فغفرته، واسترحمك فرحمته، وإلى دار السلام أدنيت، وعن المنكرات والرذائل جنبته برحمتك أرحم الراحمين. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. وتوفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين.
اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا عيبا إلا سترته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا مبتلا إلا عافيته، ولا مفطرا إلا سلمته، ولا ممتحنا إلا أنجحته، ولا مسافرا إلا رددته، ولا مجاهدا إلا نصرته، ولا بعيدا إلا قربته، ولا جاهلا إلا علمته، ولا فقيرا إلا أغنيته، ولا داعيا إلا أجبته، ولا سائلا إلا أعطيته، ولا تائبا إلا غفرته، ولا عدوا مسلما إلا هديته، ولا عدوا كافرا إلا لعنته، ولا ضالا إلا هديته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة لك فيها رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها ويسرتها لنا يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى كلها وصفاتك العلى أن تنقذ بلادنا من الفتن والبلايا. اللهم أنقذ بلادنا من الفتن والبلايا. اللهم أنقذ بلادنا من الفتن والبلايا. اللهم من كاد لنا فكد له، ومن كاد للإسلام فكد له. اللهم بقهرك فاقهر من يريد قهر دينك يا رب العالمين. اللهم انصر من نصرنا ونصر الإسلام والمسلمين. اللهم زلزل الأرض تحت أقدام اليهود والنصارى وسائر أعداء دينك يا رب العالمين. اللهم عليك بالكفرة الفاجرين. اللهم عليك بالذين يعذبون.